Ka kula ai da ya matse wajen hasken kamar ya ɗanhi da ya matse abin ga. Ya katassu.
يختص برحمته من يشاء.
Wa alaikum. Wa min ahlil kitabi. Allah yau dai kai za ka ga. Malam Musuba, ko matsalar essence ce? Allah yau, assalamu alaikum. Doctor, hayyakum Allah. An sha ruwa lafiya?
Muna lafiya kuma.
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah. Jiya an samu banzirin nan ku?
Eh, mun same shi.
Allah an yi sa'a, yau abin ya ƙara tsanani. Kun ga jama'a ma duk ba su to ba.
Yau ya ƙara tsanani na gani. Cikin ma ya ƙara. Har yanzu ba a samu halli ba.
Har yanzu na ga cikin garin nan ma abin. Wannan mai ɗaukan nan guda ma yanzu ya kira ce ya yi fant. Wannan mai ɗauka mai sa kyamara
Bai samu ba. Ayan nawa ce?
Ina rubuta cikin majmu'a. Aiwa, aya ta 149. An tsaya 148.
Kenan.
Tashi da ta.
الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya kawo mu dare na Lahadi, 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana 1446, wanda ya daidai ga 9 ga watan 3, 2025, don ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma, wanda lokaci da ya wuce ko jiya kenan mun tsaya kan aya ta 148. A yau za mu ci gaba akan aya ta 149. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kul, ka ce, falillahi alhujjatul baligha. Alhujjatul baligha Hujja wadda ta kai matuƙa wajen dakatar da mai jayayya, lillahi, ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Walau sha'a lahadakum ajma'in, da Allah maɗaukakin sarki ya so, lahadakum ajma'in, sai ya shiryar da ku baki ɗaya. Qul falillahi, fa wannan na falillahi ana ce mata alfa'u alfasiha. Za a zo da magana sai a shafe wani abu. Ita wannan fa ita ke nuna akwai wani abu wanda aka shafe. Wannan fa tana da tasiri a cikin tafsiri na Alkur'ani mai girma, saboda ta zo a cikin Alkur'ani wajen wuri 300. Ta zo wajen, bata kai 300 ba, ta zo wurare da yawa sun kusa kai 300. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai ce, ita fa'ul fasiha tana nuna wani abu wanda aka shafe. Larabci ba ka iya shi sai ka rinka tunano abin da aka shafe. To ita wannan fa da ta zo ta nuna maka akwai wani abu wanda aka shafe. Yanzu da Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa idhistasqa Musa liqaumihi.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك البحر فانفجرت.
Tani, tani sabibi.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا.
Wa idh istasqa Musa liqaumihi, annabi ke ce, Allah ke ce ma annabi, ka labarta masu ko ka tunatar da su lokacin da istasqa Musa liqaumihi, lokacin da annabin Allah Musa ya nemi a shayar da mutanen shi, ya nemi shayarwa liqaumihi ga mutanen shi. Faqul nadrib bi'asaka al-hajar, Allah ya ce sai muka ce idrib bi'asaka al-hajar, kai Musa, idrib al-hajar bi'asak, ka bigi dutse da sandanka. Sai Allah ya ce fanfajarat min husnata asharata aina, sai kau idon ruwa guda 12 sai kau suka fashike suka bubbugo. Kaga fanfajarat, da Allah kawai ya ce ma annabi Musa idrib bi asaka alhajar, bigi dutse da sandarka, kawai shikenan sai ruwa suka bullo, idon ruwa guda 12. A'a, fadaraba, sai annabi Musa ya buga da sandar shi. Bayan ya buga, fa ji wannan fadaraba ɗin nan ina yake? Wannan fa alfasiha ita ke nuna maka cewa akwai wani abu wanda aka shafe. An gane? Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka alhajar. Lokacin da annabi Musa ya nemi a shayar da mutanen shi ruwa, Allah ya ce sai muka ce bigi dutse da sandarka. Kawai sai aka ce fanfajarat min husnata asharata aina, tintini sai ido na ruwa guda 12 suka fashike kawai. A'a, sai da annabi Musa ya buga. Amma Allah bai ambata bugawa annabi Musa ɗin ba lokacin da ya umarce shi ya buga. Wannan fa alfasiha ita ke nuna shi. Allah madaukakin sarki ya ce faƙul nadhhaba ila alqaumi alladhina
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Allah madaukakin sarki yake ce ma annabi Musa faƙul nadhhaba, Sai muka ce ma Annabi Musa da Harun, idhaba, ku tafi, ila alqaumi alladhina kadzabu bi ayatina, zuwa mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu. To daga ce masu su tafi zuwa waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, kawai shikenan sai a hallaka su? Fadammarnahum tadmira, sai muka hallaka su hallakawa? A'a, nan akwai abin da aka shafe. Fadhahaba, ay Musa da Harun sai suka ce wajen alladhina kadzabu bi ayatina. Ha? Annabi Musa ya ma Fir'auna wa'azi, yayi duk abin da kuka sani ɗin nan, da dai suka ƙaryata Annabi Musa a lokacin ne fadammarnahum tadmira. Kenan wannan fa ta fadammarnahum ta nuna maka abin da aka shafe. Ai da Allah ya ce ma Annabi Musa da Harun su je, to sun je din, kuma sun ma Fir'auna wa'azi. Bayan sun mashi wa'azi ya ƙaryata, dukkan wannan shafe yake. To Allah sai ya ambata faɗin nan dan ta nuna maka akwai maganar da aka shafe. Fadammarnahum tadmira, wannan dai fa ana ce mata alfa'ul fasiha. Allah madaukakin sarki yake cewa wala yaghtab ba'dukum ba'da, a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Ai in kuka yi haka fakarihtumuhu, wannan ana ce mata alfa'u alfasiha. Allah Maɗaukakin sarki a nan ya ce kul, ka ce masu, falillahi alhujjatul baligha. Alhujjatul baligha, hujja wadda ta kai matuka wajen gansar da mai musun abu, to ta tabbata ga Allah. Kul, ka ce masu, in kuntum tazunnun, ai in kun kasance kuma abuta zatuttuka ne. Dan bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ambata zatuttuka, Allah ya ce wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay, kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana, qul hal 'indakum min 'ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa adh-dhanna wa in antum illa takhrusun. Nan Allah ce kuna da wani ilimin da za ku kawo mu shi? Ka ba ilimi ba, abin da kuke bi sai zato, ba abin da kuke bi sai zato. Yi bayani baya akan al'ilmu wa dhannu wa shakku wal wahmu, ha? Sannan aljahlu. Akwai nan Allah ya ce akwai ilimin da za ku iya kawowa? Kuna da wani ilimi wanda za ku aje hujja da shi? Sai Allah ya ce a'a, ba ku da ilimi, ba wani abin da kuke bi sai zato. To a nan wannan fa'ul fasiha sai ta nuna in kana al'amru annakum la ilma indakum innama tattabi'una dhanna, in ba ku da ilimi zato kuke bi, to falillahi alhujjatul baligha, Allah madaukakin sarki gare shi hujja wadda ke kai matuka ta tabbata. Kenan nan akwai ilmu, akwai zannu, akwai wahmu, akwai shakku, akwai wahmu, akwai aljahlu. Wannan wajen malaman usulul fiqh kenan. Al'ilmu idrakul yaqin, abin da ake ce ma ilimi shine ya zamo ka riski abu wanda yake tabbas ne. Almahsusat suna ɗaya daga ciki, abin da kake gani da idonka, ko kake ji da kunnuwanka, ko ka ɗanɗana da bakinka, ko ta taɓa shi da hannunka. Waɗannan ababe duka suna nuna maka tabbas. Kenan shi ake ce ma al'ilmu. Azzannu idraku taraf ar-rajih, abin da ake ce zato shine ka gano abu mafi rinjaye.
Na ce da a ce yanzu muna cikin ɗaki mu da yawa, sai wani ya fita ya ce bayan minti 2 zan zo in buga ɗaki so uku. Sai bayan minti 2 sai muka ji an buga so uku. Kaga 80 cikin 100 zai baka cewa wannan mutumin da ya ce zai zo bayan minti 2 shine ya zo. To amma yana yiwuwa kuma wani ne wanda ya saba zuwa wurin, aka yi katari ya zo cikin minti 2 ya buga sau uku. To wannan ana ce mashi azzan. In ka kalle shi zaka ga zai baka 80 cikin 100. To amma in su biyu suka hita, guda sunan shi Muhammad, guda sunan shi Ahmad, mun san tabbas sun hita, amma guda ya dawo sai muka ji bugawa, ba wanda ya magana, guda ya dawo daga cikinsu. In ka tashi cewa wane ne, ya za ka cewa? Sai ka ce Ahmad ne ko Muhammad. Kenan ko wannan ko wannan, amma ba ka da abin da ke rinjayar da Ahmad ne ko Muhammad. To wannan ana ce mashi ashak. Sun yi daidai wajen ganewarka, an gane? To in ya zamana katar da abu wanda yake ƙasa yake, kuskure ne za ka faɗawa ciki. Kaman ka ji buga ƙofa in a jami'a ne, ka ce shugaban jami'a ne. Nan ba wata ƙarina wadda ke nuna shugaban jami'a zai rinka bi class class yana buga ƙofa. Ɗalibi shine yake kusa da ya zo ya buga. To lokacin da ka ce shugaban jami'a ne, kaga wajen kusantowar gaskiya abin yana da nisa. To wannan in ka buɗa ka ga ɗalibi ne ba shugaban jami'a ba ne, wannan ana ce mashi alwahamu. To sannan sai aljahlu, rishin sani. Shi kuma wannan akwai murakkab, in baka sani ba baka san baka sani ba. Akwai basir, shine ban sani ba na san ban sani ba. Waɗannan su ne maratibul idraki wajen malaman usulul fiqh. In muka zo wajen qadiyya wadda take damun mutane a yanzu, balle ma a Najeriya, saboda waɗansu malamai sun fito akan hadithi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin yufidul ilma? To kun san dai menene ilimi, ka gano abu 100 bisa 100. Menene azzanna? Kun san azzanna, ka gano shi 80 cikin 100 ta hanyar da muka faɗa. Shin in aka rawaito hadithi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yufidu dhanna aw yufidu ilma? Wannan malamai magabata saɓani suka yi akan haka, ba wanda ya isa ya kore saɓani na malamai. Amma abin da nake so in yi ishara kan shi shine, lokacin da shi mai faɗa ya tashi faɗa, abin da ya faɗa shine cewa in aka ce wannan hadithi ya inganta, ba ba tabbas ba ne daga bakin ma'aiki ya fito. Haka ya faɗa. To yanzu mu kalli magana shi, sai ka ga magana ce ta ɗauki gaskiya wani ɓangaren, ta ɗauki rishin gaskiya wajen manufarta. Ku hidda komi daga cikin kawunan ku, ku kalli maganar ta fannin ilimi. Yanzu in na ce maka shin annabi ne ya ce sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu, yana cikin sahih Muslim. Hal annabi ne zai ce mutum zai ba da sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye wannan sadakar, Ma tunfiqu shimaluhu, har ya zamana hannun shi na dama, hannun shi na hagu, hannun shi na dama bai san abin da hannun shi na hagu zai ciyar ba. Kaga wannan wajen ɓangaren isnadi sahha. To amma za ka rance ka ce annabi ne ya faɗi haka? Saboda wannan ya talzimu cewa za a ba da abu ga hannun hagu, shi kuma shi ɗan ne ke ba da abu da hannun hagu, ko ya karɓa da hannun hagu, ko ya ci da hannun hagu. To yanzu wannan aka ce maka annabi ne ya faɗa, za ka ce ka rance ka ce annabi ne ya faɗa? Wannan in tuqi da haza. Don haka al'imamul Juwaini wanda ya ce wanda ya rance cewa in annabi ba shi ya faɗi abin da ke cikin Sahihul Bukhari ba ko Sahih Muslim, matar shi ta sako, ko kuma ya yi rantsuwa ba zai kafara ba in ba annabi ne ya faɗa ba. Wannan wata rana muna naƙasha wani wanda ya rubutu kan hadithi, na ce kai, wannan kalima ce wadda ake maimaita ta. Na ce mashi, amma kai yanzu wannan irin hadithin da na faɗa muku nan, na ce in aka ce ka rance annabi ya faɗi shi, za ka rance tare da an gano cewa wannan abu ba haka yake ba? Ba ka iya cewa haka nan. Shi kanshi wanda ya maganan ya san cewa ana samun irin wannan, wanda yana yiwa isnadi ya tabbata sai a samu wani kuskure. Yanzu Abdullahi ibn Abbas sai yake cewa annabi ya auri Maimuna matar shi lokacin da yake cikin ihram. Wannan kaga ai ba magana annabi bace. Wannan ya inganta wajen isnadi. Abu Rafi' ya ce annabi ya auri Maimuna lokacin da bai cikin ihrami, shi ma sanadin shi ya inganta. Ya ce ni ne ma ake aikawa a wurin. To kaga nan sanadi ya inganta, amma bai yiwuwa ya zama na annabi ya auri Maimuna yana cikin ihrami, ya auri Maimuna yana cikin wajen ihrami, dan bai yiwuwa, sai dai in ma mutum ya zamo cikin ihrami ko mutum ya zamo bai cikin ihrami. Ba ka iya cewa wannan ya inganta to ya tabbata kenan. An gane wannan ko? Yawwa, kenan shi yasa waɗanda suka ce yufidu dhanna duhu, menene matsayin shi? Dhann ɗin nan yana fa'idantar da sanin abu, kuma da yawa daga cikin al'amura na ibada ana aiki da su. Kenan in aka ce yufidu dhanna, ba ana nuna bai ba hujja ba ne. An gane? Saboda ai al-Imam Shafi'i da ya zo wajen khabarul ahad, cewa ya istidlali da Mu'adh ibn Jabal, annabin da ya aika shi, innaka ta'ti qauman ahla kitab, zaka je ma waɗansu mutane wanda an taɓa ba su littafi, kenan Yahudiyawa ne, ka kula da kanka wajen ɓangaren ilimi. Farkon abin da ya kamata ka fara sanar da su cewa ba abin bauta da cancanta sai Allah. Shin Mu'adhin nan tare da wa suka tafi?